Makiya su kasa.
Jaji ya amana.
Honorable Aminu Sani Jaji.
Jaji ya amana.
Kai ne kwararren ɗan siyasa.
Aminu Sani Jaji.
Sai lokaci ya zo ya nuna.
Jaji ya amana.
Zamfarawa, sai ku tafa.
Jaji ya amana.
Ga Aminu Sani Jaji.
Aminu Sani Jaji.
Ga kwararren ɗan siyasa.
Jaji ya amana.
Lokaci kuma za ya nuna.
Jaji ya amana.
Tukunya ke riƙe murhu.
Aminu Sani Jaji.
Ɗan Fulani sai da kiwo.
Jaji ya amana.
Honorable Aminu Sani Jaji.
Jaji ya amana.
Ja in ja za ta ƙare.
Aminu Sani Jaji.
Yan nuna za ta nuna.
Jaji ya amana.
Kun ga haske ya zo, mu duba.
Jaji ya amana.
Ashe rabo bai wuce samu.
Aminu Sani Jaji.
Ya Zamfara, sai mu tafa.
Jaji ya amana.
Lokaci zai zo za ya nuna.
Jaji ya amana.
Idan da dai kwana da tashi.
Aminu Sani Jaji.
Na san wata ran sai kayi gwamna.
Jaji ya amana.
An Hajiya Fa'iza gwaninmu.
Jaji ya amana.
Ga Aminu Sani Jaji.
Aminu Sani Jaji.
Kai na kwararren ɗan siyasa.
Jaji ya amana.
Dama muka shirya wannan gagarumin taro wanda aka ba mu haɗin kai cikin wannan yanki namu. Ina ƙara miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanda ga dukkan alamu ba wai wannan yanki ba, gaba ɗaya tamu mun yi kira an amsa. Jama'a, na sani, kun sani, har da muka zo talla wata ya riga ɗan takararmu na Ƙauran Magaji zuwa a matsayin ɗan majalisa ya nuna ya samu karɓuwa a wannan yanki namu, ya nuna ya samu karɓa a wannan jiha tamu. Abinda muka wa Allah godiya, alherin da yake yi, Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi ikon ci gaba da kawo muna abubuwa na alheri a wannan yanki namu, a wannan jiha tamu, a ƙasar mu Najeriya baki ɗaya. Ina so in ƙara amfani da wannan dama in yi kira ga mutanenmu cewa don Allah, don Annabi, mu bi ɗan zauna lafiya. Wannan taro ya nuna cewa wannan yanki namu muna cikin ƙoshin zaman lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, ina godiya. Allah ya saka ma kowa da alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
The former governor of the state, Mahmoud Aliyu Shinkafi, delivering his speech.
Reps na Ƙaura Namoda da Birnin Magaji. Muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ga wannan irin gagarumin taro da aka kira jama'a suka zo. Kamar da nace ranar Lahadi, wannan jam'iyya tamu ta APC, duk da aka yi taro ana ƙara samun mutane masu kira, masu ansa kiran da ake yi na goyon baya ga wannan jam'iyya na zaɓen duk ɗan takarar da aka tsayar tun daga sama har ƙasa, tun daga presidential candidate Bola Ahmed Tinubu zuwa ga gwamna Matawallen Maradun da sanatocinmu guda uku, Sabi Ya'u da Abdulaziz Ya'u da kuma Kabiru Marafa, da kuma duka 'yan majalisar namu da aka tsayar da kuma 'yan majalisa na jiha. Mutanen Zamfara, muna godiya gare ku ga irin wannan ansa kira da kuke yi. Wannan taro da aka yi ba ƙaramin taro ba ne wanda ya nuna Mutane na tare da jam'iyyar mu ta APC. Abin da ya sa mutanen da ke kai yanzu mutane da wanda aka sani, ba sababbin mutane ne ba, waɗanda aka sani ne, kuma insha Allah wanda aka sani ana tare da su. An sa abin da aka yi da za a ci gaba da yin shi na gina ƙasa da al'umma a wannan jiha tamu ta Zamfara insha Allahu. Abu da mutane ke gani, ina kiran ku a tsaya ga wannan jam'iyya ta APC, shi ne abin da wannan jam'iyya ta yi a ƙasar nan. Mai girma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya yi aiki ƙwarai a wannan ƙasa, ya yi investing wanda da ikon Allah investment ɗin da ya yi an fara samun gajiyar shi. Kuna gani a nan arewa ma an samu mai bisa ƙoƙarin da ya yi. Najeriya za ta ci gaba samun kuɗi. Kana wurin communication, wannan wayoyi da ake yi, kuɗin da ake samu wajen communication ma'aikatar Pantami ya mafi abin da ake samu da fetur yanzu. Saboda haka mutane su tsaya gajiyar da shugaban ƙasa yi, ana samu za a shiga da insha Allahu. Kana ga pipe da ake jawowa daga kudu zuwa nan har da za a kai shi, Najeriya za ta samu kuɗi da yawa insha Allahu. Faɗan da ake yi da Rasha da Ukraine ya sa ana neman gas, kuma yanzu Najeriya za ta competing da Rasha, ba ƙananan kuɗi za a samu ba. Ga kuma jirgin ƙasa, kuma da haraji da ake samu wanda ake karɓa ya koyo shi. To ƙoƙarin da aka yi, ba za mu bari wasu su zo su gaji abinda shugaban ƙasar bai ba. Saboda haka ina kiran ku, APC ita za ta gaji APC insha Allahu. Wannan dan takara Aminu Sani Jaji, muna godiya gare shi irin ƙoƙarin da yake yi, ya yi an gani, kuma zai zo ya ci gaba da abin da saba da alheri da taimaka ma ƙasa da al'umma. Allah ya taimake mu. Muna godiya gare ku dukanku, da ku da iyalanku. Ran da za a zaɓe presidential, a zo tun da ƙasa sama har tun da sama ƙasa a zaɓi jam'iyyar APC insha Allahu. APC!
Wanda wannan taro da ake yi a yau gayyata shi ne kuma taron shi ne. A yi mana ahuwa, mutane sun yawa, ba sai na bi na gaida kowa da kowa ba. Amma ina son in amfani da wannan dama a madadin kwamitin kamfen na gwamnan jihar Zamfara, Dr. Muhammad Bello Matawallen Maradun, a madadin kamfen kwamiti nashi ƙarƙashin jagorancin Abdulaziz Yari Abubakar, in yi ma kowa da kowa barka da zuwa a wannan dandali. Kamar yadda jama'a suka gani, wannan taro ya kai taro. Wannan taro ya wuce a ce taro ne na ɗan takarar majalisar tarayya wanda kawai ya haɗa ƙananan hukumomi guda biyu na Ƙauran Namoda da Birnin Magaji. Abin da ya sa wannan taro ya zama haka, saboda wanda ke wannan takara shi ɗan siyasa ne. Koyaushe muna kira ga jam'iyyun siyasa da kuma masu zaɓe, idan za a tsaye da mutum takara, a tsaye da wanda yake ɗan siyasa ne, kuma wanda ya san zahin 'yan siyasa, kuma wanda yake taimakon 'yan siyasa. Wannan abu shine ya bayyana a wannan rana. Na biyu, ina sanar da dukkan jama'a ƙananan hukumomin Ƙauran Namoda da Birnin Magaji da kuma jihar Zamfara baki ɗaya da kuma dukkan mutanen jam'iyyar APC na Najeriya cewa dukkan ɗan takara Wanda jam'iyyar APC ta tsayar, ya wajaba ga kowane ɗan takara, kowane ɗan jam'iyya na jam'iyyar APC, kai da ma wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba, ya yi kuskure ya je wa ƙuri'a ta ga jam'iyyar APC. Saboda haka ina ƙara kira ga magoya bayan mu dukkanmu, da wanda ke goyon bayan tsohin gwamnonin jihar Zamfara, da wanda ke goyon bayan sanatocinsu, da wanda ke goyon bayan 'yan majalisa, da kowane irin mukami kake ko kuma kowane irin magoyan baya kake, to ranar zaɓe babu hore babu kunne za a zaɓi 'yan takarar jam'iyyar APC a Ƙauran Namoda Birnin Magaji, Alhaji Aminu Sani Jaji, wanda ɗan majalisa ne, ya zama majalisa ta tarayya, kun ga abin da ya maku. Ko ma ba ya majalisa, yana zaman kai ne, kun ga abin da ya maku wanda ya shafi tallafi wanda yake dare da rana. Saboda haka idan ma aka cewa mashi ƙuri'a yanzu, an ƙara hasguɗa shi, an ƙara watsa ruwa, an ƙara watsa ma karmami ruwa da fetur. Saboda haka sai inda wuta ta tsaya na abin da zai maku na alheri da abin da zai ma wannan ƙasa. Saboda haka muna kira gare ku, ba wannan taro ne ainihin abin da ake nuhi ba. Ranar zaɓe a tabbatar da cewa kowa ya hito da shi da iyalan shi da kowa da kowa nashi. Sannan ku da kuke nan ku zama wakilai na jam'iyyar APC a garuruwanku da ruhunanku, domin idan ba hito ranar zaɓe ba, to duk wannan taro wanda aka yi bai wani amfani ba ga jam'iyyar APC da kuma Aminu Jajin nan wanda kuke so. APC, APC, Najeriya, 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 Zamfara, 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 Zamfara ta Arewa, Zamfara ta Arewa, Zamfara ta Arewa, Ƙaura Birnin Magaji wa, Ƙaura Birnin Magaji. Ku nan gabas ban ji ko ce sai Jaji ba, ko ba Jaji kuka tamba ba. Ƙaura Birnin Magaji. To so ku ziri sai da a Zurmi Shinkafi, Zurmi Shinkafi, Zurmi Shinkafi.
APC, APC. To ni ba zan tsawaita jawabi ba, domin da abin da ya kawo mu shine ƙaddamar da yaƙin neman zaɓe na abokinmu, ɗan uwanmu, amininmu, a Honorable Aminu Sani Jaji. To amma taron da muka gani nan da al'ummar da muka gani, kamar an yi zaɓe an ƙare har Aminu ya je majalisa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Haka ne ko ba haka ba? To Allah ya taimake mu, Allah ya saka muku da alheri. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya sa a yi taro lafiya, a ƙare lafiya, ya kai kowa gida lafiya.
A yau abin da ya tara mu a nan abu biyu ne. Na farko, ƙaddamar da kamfen na yaƙin neman zaɓe na ɗan takarar Birnin Magaji da Ƙauran Namoda, Honorable Aminu Sani Jaji. Abu na biyu, ƙaddamar da yekuwa na wata ƙungiya wadda al'ummar jihar Zamfara sun santa kuma sun santa da alheri. Wannan ƙungiya ita ce Baba Buhari for All in support of Tinubu 2023. Wannan ƙungiya, wannan ɗan takara na Ƙaura Birnin Magaji shi ne shugaban wannan ƙungiya na ƙasa. Wannan ƙungiya ta yi ayyuka na alheri na jin kai a cikin wannan jiha. Shekara 8 tana aiki a faɗin Najeriya. A madadin dukkanin shugabannin wannan ƙungiya, muna kira gare ku al'ummar wannan jiha, Al'ummar wannan yanki, al'ummar wannan ƙasa, cewa ranar zaɓe watan 2 mai zuwa, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatarku, ku zaɓi jam'iyyar APC, ku zaɓi shugaban ƙasa mai jiran gado Bola Ahmed Tinubu, ku zaɓi mai girma gwamna, gwamnan jihar Zamfara a wannan jiha. Muna kira gare ku cewa kada a bar ku baya, ku fito ƙwanku da ƙwarƙwatarku. Kamar yadda kuka sani, wannan ɗan takara da ya tara mu a nan, kowa ya sani ya yi majalisa shekara 4, kuma wannan yanki kun san abin da ya yi maku. Ya bar majalisa shekara 4, baya majalisa ko baya riƙe da wani mukami na gwamnati. Al'ummar jihar Zamfara sun san abin da ya yi ma 'ya'yan wannan jam'iyya. Saboda haka ina tabbata maku, idan kun sake zaɓen shi, ba za ku yi da na sani ba, musamman al'ummar wannan yanki, Ƙaura Birnin Magaji. Ina ma kowa fatan alheri. Allah mai da kowa gidansu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta Arewa, Zamfara ta Arewa, Ƙaura Birnin Magaji, Ƙaura Birnin Magaji, Ƙaura Birnin Magaji, Shinkafi, Shinkafi. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ƴan uwa shagabanni, musamman ɗan takarar mu Honorable Aminu Sani Jaji, da shugabannin jam'iyya maza da mata, babu abin da za mu yi sai mu yi hamdala ga Allah madaukakin sarki, mu ƙara gode ma Allah. Kamar yadda shugabanni ka faɗi, wannan sulhu ya zama alheri, kuma yanzu babu wata jam'iyya wadda ta wuce jam'iyyar APC. Abinda kawai rage, mu roƙi Allah ya nuna muna ranar da dukkanin 'yan takarkarinmu tun daga sama har ƙasa a rantsar da su. Ina roƙo Allah ya sa ya wannan lafiya, a ƙare lafiya, kuma muna godiya sosai bisa ga wannan gagarumin kulawa da magoya baya suka bayar, wanda ya ƙara tabbatar da cewa wannan yanki namu da jihar Zamfara baki ɗaya wata jam'iyya sai APC. APC. Assalamu alaikum.
Zamfara, sanata, ɗan majalisar tarayya, ɗan majalisar jiha. To, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya kawo mu wannan lokaci mai albarka. Kowa ya ga abin da ka faruwa a wannan gari yau. Kowa ya ga abin da ka faruwa a wannan gari yau. An ga 'yan siyasa suna fito, masu jama'a da waɗanda duka an haɗu wurin. Saboda haka wannan ɗan Ubangiji Allah shi kai mu ranar zaɓe. Kowa ya kakkaɓe. Sai Jaji, sai Jaji, sai Matawalle, sai Matawalle da sauran 'yan takara. Wannan taro da aka yi arziki ne na wannan jam'iyya 'yan takararta. Wannan taro da muka yi, mai girma gwamna, Allah ya sa yana kusa, ko muƙarrabai nai su ganan mai taron da an kai a Ƙaura, ya auna da tarurrukan da an kai ko'ina, domin shi zai sa mai girma gwamna ya huskanto wannan zone namu don na a gidan APC. Ba kirari zai yi ba, ba kuma wata magana ce ba. Wanda ya zo taro ya duba ya gani, an yi tarurruka ko'ina, ka auna da wannan taron na Ƙauran Namoda, ka gani ina a gidan APC. Ƙauran Namoda, Birnin Magaji, Shinkahi, Zurmi, a nan a gidan APC.
Ko kana so ko ba ka so, ana aka wannan jama'iyya shekara 23 da na wuce. Saboda haka waɗannan 'yan takara, wannan ɗan takarar mu yanzu wanda muka talla, jama'a ku sani ba bisa kujerar ga yana zanne, yana zanne ba bisa kujerar ɗan majalisa, amma ku duba ku ga irin ƙoƙarin da ya yi da irin alherin da Allah ya sa mutane ka ƙamnar shi. An tara mutane ga sunan iyaka idanunka. Saboda haka mutanen jama'iyyar APC, muna kira gare ku, ranar zaɓe a hito a yi ban da hure, ban da kunne, ban da ƙananan kowa ya kakkaɓe ƙuri'a sai a tabbatar da cewa an zaɓi jama'iyyar APC zaɓe sak. A zaɓi APC, kada a ce an zaɓi wani a wani. APC za a zaɓe, ita an jama'iyyar mutane. Zaɓe sak, a zaɓi APC, kada a ce an zaɓi wani a wani. APC za a zaɓe, ita an jama'iyyar mutanen Zamfara, ita an jinin mutanen Zamfara, ita mutanen Zamfara sun ka saba da ita, kuma ita suka yi. Mutanen Zamfara, muna godiya. Ubangiji Allah da wanda ya zo kusa da na nesa, Allah shi kai kowa gida ne lahiya. Wannan taro, mai girma Chief Odi na wannan tahiya da sauran mukarrabai da sifika da mataimaki da tsohon gwamnan mu Mahmudu Aliyu Shinkafi da manyan mutanen da Allah ya kawo, Allah shi kai kowa gida ne lahiya.
Ƙaura ta ɗaya sai Zahara, ƙaura ta biyu sai Aminu, Birnin Magaji sai Nura.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu girma mayan mayan baki da dattijai, musamman mai girma tsohon gwamna na saboda ta musamman mai girma tsohon gwamnan Zamfara kuma jagora da kuma shi kan shi darakta campaign, duka muna maku maraba da sauran magoya bayan jam'iyyar APC na jihar Zamfara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Abin da zan faɗa ko yanzu ba mai yawa ba ne, saboda dukkanin waɗanda ya kamata su yi jawabi sun yi kuma mun gamsu. Babu wani abu in banda in yi kira ga wannan yanki da al'umman mu 'ya'yan jam'iyyar APC da mu kasance yadda muka haɗa kanmu ya yi mana amfani har ranar zaɓe. Mun riga mun ɗauka makawunan mu cewa wannan sulhu shine alkhairi. Yau ga ɗan takararmu na majalisar tarayya na Ƙaura da Birnin Magaji, Alhaji Aminu Sanin Jaji, ya zo ya tara kuɗin magoya baya domin ƙaddamar da yaƙin neman zaɓensa wanda ya fara tun daga yau. Muna fatan yadda Allah ya sa aka buɗe, Allah ya sa a gama lafiya. Allah ya nuna mana an rantsar mu da shi da sauran 'yan takarkarinmu. Allah ya sa shi zai jagoranci majalisar tarayya a matsayin kakakin majalisar tarayya na ƙasa. Kun yarda? APC! Zan sake maimaitawa, mun gode ma Allah ga sulhu da gidan Mamuda Shinkafi, da gidan Gwamna Matawalle, da gidan Abdulaziz Yari, da gidan Yarima. In baka bi su ba, gidan uban wa zaka je gidan banza. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
APC! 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 Najeriya! Najeriya! Zamfara! Ƙaura, Birnin Magaji! Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ji daɗi ƙwarai da gaske da na ga yawancin wayanda ke wurin nan matasa ne. Wannan tabbatar da cewa mai gida ci ayyukan da ya yi ba su tashi a banza ba. Mutanen Ƙaura da Birnin Magaji, kun san yadda kawo mutane Daga masu ayyuka zuwa wanda suka sami ibtila'i, zuwa ilimantarwa, zuwa masallatai, zuwa makarantu, ba ma buƙatar kowa ya gaya muku, kun fi kowa sani. Wannan taron da kuka yi, kun tabbatar mana da cewa ku 'yan halal ne. Saboda haka muna godiya, Allah ya saka da alhairi, shi kuma Allah ya bashi ikon ci gaban da abin da ya yi. Najeriya! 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 Zamfara! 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 Ƙaura Birnin Magaji! Ƙaura Birnin Magaji! Ban ji ba sosai, Ƙaura Birnin Magaji! Da Allah ba da
Tsohon gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Mahmud Aliyu Shinkafi, ɗan takarkari, distinguished senator, tsohon chairman, ina maku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum. APC! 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 Najeriya! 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 Zamfara! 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 Sanata! Sanata! Birnin Magaji! Ƙaura Birnin Magaji! The difference is clear. Muna godiya ga 'yan jam'iyya da suka samu halartar wannan taro. Allah ya saka ma kowa da alheri. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah shi taimake mu. Wanda ya shirya wannan taro, Ubangiji Allah shi ba su nasara baki ɗaya. Mun gode, mun gode.
APC! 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 Nasara! Najeriya! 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 Zamfara! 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 Ban jiya ba! Sulu! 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 Jadiya! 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 Zamfara ta ƙarshen arkiya, Zamfara tsakiya, sai Marafa, Zamfara ta yamma, sai Shehi, Zamfara ta arewa, Zamfara ta arewa, Zurmi da Shinkafi, Birnin Magaji da Ƙaura. Ina so in jawo hankalinku, wannan taro da muka ƙaddamar a yau na yaƙin neman zaɓen ɗan takararmu wanda zai wakilci Birnin Magaji da Ƙaura a majalisar dokoki, a majalisar wakilai ta ƙasa. Kun san shi, ya san ku, ya ayyuka na alheri a Ƙaura da Birnin Magaji, ya ayyuka na alheri a sauran ƙananan hukumomi 12 a faɗin jihar Zamfara, ya ayyuka na alheri a Najeriya baki ɗaya a ƙungiyarsa ta Baba Buhari for All. Ina son ku saurara, masu kiɗi su daina kiɗi, masu kiɗi su daina kiɗi. Ku sani, ku sani cewa yaƙin neman zaɓe da aka zo, mun zo ne domin mu ƙara jaddadar da nasarar ɗan takararmu. Zaɓen Ƙaura Birnin Magaji an riga an gama.
Hukunci na kotun babban kotun tarayya a Abuja, inda ta tabbatar da cewa PDP, jam'iyyar adawa wadda ke takara da Aminu Sanin Jaji Ƙaura Birnin Magaji, ba ta da ɗan takara. Kada ku damu, kahin ƙarfe 10 tabbatarwa ɗaya za a yi. Da tabbatarwa, don in ba don doka sai an yi zaɓe ba, sai mu ce rantsuwa kawai aka jira. Ina son in kira gare ku, akwai wasu shaɗannu cikinmu APC suna cewa a yi wake da shinkafa, babu wake da shinkafa. Greatest Nigerian youth, greatest Nigerian youth, greatest Nigerian student. I want to say, I want to gaga, I want to vibrate, I want to ejaculate. Ina so in gaya muku cewa makarantar mu ta Zamfara ta Arewa wadda aka ce za a yi a Zamfara, gwamna ɗan siyasa ne, yana jin maganar mutane. Ina mai tabbata maku makarantar mu za a dawo da ita a Zamfara Arewa. Saboda haka muna godiya, Allah saka da alheri, Allah mai da kowa gidajensu lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. APC, APC, Jajiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعد الله الذين آمنوا منكم وعملوا الصالحات ليستخلفنهم في الأرض، ليستخلفنهم في الأرض كما استخلف الذين من قبلهم وليمكنن لهم دينهم الذي ارتضى لهم وليبدلنهم من بعد خوفهم أمنا. يعبدونني لا يشركون بي شيئا ومن كفر بعد ذلك فأولئك هم الفاسقون. صدق الله العظيم.
الله أكبر! الله أكبر! الله أكبر! أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. وبعد، shugabanni da suke wannan wuri, al'ummar jihar Zamfara, maza da mata, 'yan jarida, jami'an tsaro, 'yan social media, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, dukkan godiya da yabo sun tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya ba mu iko halartar wannan taro na ƙaddamar da tabbatar da 'yan takararmu na jam'iyyar APC, tun daga shugaban ƙasa Alhaji Ahmad Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da mai girma gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, Shatiman Daular Usmaniya, da kuma sauran 'yan takarkari, da kuma ni kaina mai neman ku sake ba ni dama in sake wakiltar ku a wannan mazaɓa da Ƙauran Namoda da Birnin Magaji a shekara ta 2023.
Dukkan abin da ya kamata a yi a wannan wuri, sai dai mu ce alhamdulillahi, saboda dukkan abin da mutane ya kamata su yi ma wannan jam'iyya ta APC, to sun yi mata. Saura abin da ya rage, kamar yadda kuka sani cewa ita wannan jam'iyya tamu ta APC jam'iyya ce ta mutane nagartattu, waɗanda kuma nagartattun mutane suka zaɓa, wanda kuma ma nagartattun mutane suke cikinta. Kamin jawabi, muna so ku sani cewa a Zamfara dai jam'iyya ɗaya ce, jam'iyyar APC. Kuma ita kanta APC dai, kun ga taron da aka yi Mahara, kuma ga taron da aka yi yau. To akwai sauran wani wanda ba cikin wannan tafiya ba? Muna ganin cewa wannan haɗuwar da muka yi yau, muna ba ma mai girma shugaban ƙasa mai jiran gado cewa sai dai ya zo jihar Zamfara domin ya gaisa da al'ummar jihar Zamfara, amma dai mun yi masa alƙawarin cewa za mu zaɓe shi kashi 99 cikin 100, Allah ya. Haka mutanenmu na wannan yanki na Zamfara ta Arewa, mun yi ma mai girma gwamna alƙawarin cewa za mu zaɓe shi 100 bisa 100. Don haka mai girma gwamna, kamar yadda ka sani cewa al'umma wannan yanki al'umma ne masu son kamanta adalci. Mun ga lokacin da na wannan yanki namu ya yi gwamna, ya ɗauki kowa bai ɗai. Mun yi minista a wannan yanki da aka ba shi makarantu ya kai guda Mahara, ya kawo guda Gusau. Mai girma gwamna, yanzu shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce a kawo mana makaranta wannan yanki namu. Daga muna mai sanar ma mai girma gwamna, wannan makaranta 'yan wannan yanki sun ce kai mana adalci, ta ga ta aka hito da ita a wani mana cewa takardar nan ba ta gaskiya ba ce, a kawo mana makarantar mu a wanga yanki don mu tabbatar da cewa za ka yi adali ne kuma za ka yi mu adalci. Wannan mun yi magana duk wanda shugaba na wannan yanki, in ku akwai wanda bai yarda da wannan magana ba, talakawa ga ku ga ciki. Duk wanda bai yarda da wannan magana ba, talakawa ga ku ga ciki. Duk wanda bai yarda da talakawa ga ku ga ciki. Muna so mu san cewa ba mu da matsala da kowa, amma dai Allah ya ce wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula, ya alƙawari cewa
وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا.
Mai girma gwamna, mun zama da kai, ka muna alƙawari cewa kamin mu haɗe cewa za ka yi ma kowa adalci, za ka zama mai cika alƙawari ga abin da ka yi. To muna so mu goyi, za mu goya ma baya. Mun yi magana da mai girma gwamna a Kaduna, ya ba da tabbaci musamman abin da ya shafi tsaro. Mun ce wannan campaign council da aka kaddamar zai mai da hankali ga matsalar tsaron jihar Zamfara, ba yawon kamfen ba. Zai mai da hankali wurin taimaka ma talakawan jihar Zamfara, ba yawon kamfen ba. Don sai kana da abokin adawa za ka kamfen. APC, APC, Najeriya, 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 Zamfara, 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 Ƙaura Birnin Magaji, Ƙaura Birnin Magaji, Ƙaura Birnin Magaji. Za mu bi kowane wuri mu gaya muku duka 'yan takara, ku zaɓe su daidai da gamsuwarku da su, insha Allah ta'ala. To haka muna godiya, Allah ya saka maku da alheri. Kamin muna son mu tabbatar da a wannan wuri yau za mu kaddamar da mota biyar da ya kowace local government 14. Za mu ba da mota guda 70 ga kododocin da za su yaƙin neman zaɓen Asiwaju Bola Ahmad Tinubu da gwamna Matawalle da sauran 'yan takarkarinmu. Don haka, kamar da kuka sani cewa kuma muna kuma kaddamar da ƙungiyar mu ta Baba Buhari for All, wadda duk wanda a Najeriya Ya san wannan ƙungiya, ya kuma muna kaddamar da wannan ƙungiya wadda ƙarƙashin jagorancin Ibrahim Umar Tanko, ɗan malikin Gusau, a matsayin shugaba na jiha, kuma zai jagoranci yaƙin neman zaɓen 'yan takarkari a ƙarƙashin jagorancin Baba Buhari. Muna godiya. Finally, I want to assure all the people that are gathered here that this gathering and this project that Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, which donated 70 vehicles for 70 this vehicle is only aimed to ensure smooth campaign, the campaign process of Asiwaju Bola Ahmed Tinubu in 2023 election. Moreover, we want to assure the President Asiwaju Bola Ahmed Tinubu that Zamfara State is 100% in support of him, and we are ready to give him our full support. You know that the Zamfara people, we are committed in supporting him right from the onset. We rally behind him in ensuring that he secured the party mandate. Therefore, Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, consider the Zamfara people as your own. We believe Zamfara will be the first state among 36 states in Nigeria that will ensure your victory in 2023. Jama'a, mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.